Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, barkanmu da warhaka. Ina wa kowa fatan alheri. A gurguje, akwai ɗan bayani da nake son na yi game da ɗazu na ɗauko magana, na yi magana akan cewa matsala na oral sex, cewa yana cutarwa, kuma malamai sun yi bincike kasancewan shi haramun. So ba daga bakina za a ji bayanan ba, ba daga bakina za a ji bayanan ba, daga ɗaya daga cikin manyan malamanmu na wannan ƙasa, daga bakin shi za a ji wannan bayanai. Amma akwai wani abu da nake so na ce, don na ga ɗazun a bayanin da na yi, wasu a comment section suna nuna ba su san me ake nufi da oral sex ba. Shi ma sai ku biyo yanzun nan, insha Allah ba da jimawa ba za a saki wannan bidiyo. So insha Allahu za ku sani kuma ku fahimci me ake nufi da oral sex. Za ku ji me ake nufi da oral sex. Sannan akwai wanda yake maganan cewa wai bai kamata a yi bayanin wannan abun ba. Wannan ba shawara kake bayarwa ba. Abinda yake cutar da al'umma dole a yi bayanin shi. Duk da wannan abu an daɗe ana bayanin shi, amma ba abu ba ne wanda kaman sabo ko tsoho, a'a, abu ne wanda ko da yaushe al'umman nan ana cikin shi. Mutane wanda suke fasikanci, ko na ce wasu masu auren ma suna yin wannan abu. So dole a fito da hanyan, dole a yi bayani domin mutane su tsira daga wannan cuta da ake ɗauka. Sannan in ka ce wa mutum wuta, wannan wuta ne, in an taɓa ta tana da zafi, amma shi saboda ya nuna shi wai sai ya je ya taɓa, idan ta ƙona shi kana da laifi? Ba ruwanka, kai ka gaya mai wuta na da zafi. Amma shi saboda ya nuna shi ya isa ko wani abu, sai ya ce shi bari ya je ya taɓa wutan ya ji ko yana da zafi. Saboda haka duk wanda aka gaya wa wannan abu ya ƙi kiyayewa, ya rage nashi. Idan ya faɗa ga halaka, Allah ya gani, an isar da saƙo. In ya ji to, in bai ji ba shi ya sani. Saboda haka jama'a, a biyo mu domin a saurari wannan jawabai. Allah kuma ya ƙara kare mu da duk wani cuta, mugun ciwo da duk wani abu da zai mana illa. Allah ya mana tsari da shi. Assalamu alaikum.